Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu a wannan shiri da muke gabatar muku na makon sahabbai, wanda yake zo muku a tashar mu ta Gaskiya TV da sauran tashoshi. Yau ga mu a rana ta uku a masallacin Almuntada da ke nan Ɗorayi, inda za a yi zama na uku wanda shehin malami a Dr. Bashir Ali Umar shi zai gabatar da makala a yau a wannan makon sahabbai da ake gabatarwa. Ku kasance tare da mu a Gaskiya TV domin ci gaba da ganin wa'innan wato laccoci da aka shirya domin fito da martaba da daraja da kimar sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. An shirya, an yi komai, sai ku kasance tare da mu.
قويما وهدانا صراطا مستقيما وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة وهو اللطيف الخبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وخالق الخلق أجمعين ورازقهم، وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها.
Allah, Allah, Allah.
وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، وشرح به الصدور وأنار به العقول وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. فجزاه الله عنا أفضل ما جزى به نبيا عن قومه ورسولا عن أمته. ورضي الله عن أصحابه الطيبين الذين هاجروا لنصرته ونصروه في هجرته، فنعم المهاجرون ونعم الأنصار. يا سيد الرسل طب نفسا بطائفة باعوا إلى الله أرواحا وأبدانا، قادوا السفينة، قادوا السفينة، فما ضلوا وما وهنوا، وكيف لا وقد اختاروك رهبانا. أعطوا ضريبتهم للدين من دمهم، والناس تزعم نصر الدين مجانا. أعطوا ضريبتهم صبرا على محن صارت بلالا وعمارا وسلمانا. عاشوا على الحب أفواها وأفئدة، باتوا على الخبز والنعماء إخوانا. الله يعرفهم أنصار دعوته، والناس تعرفهم للخير أعوانا، والليل يعرفهم عباد هجعته، والحرب تعرفهم للروح فرسانا. وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin wannan yammaci mai albarka da Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Almuntada, masallacin Sheikh Ja'far Mahmud Adam na Ɗorayi, domin ci gaba da wannan gagarumin aiki wanda ƙungiyar Alhawariyun ta wannan ƙasa ta mai albarka ta shirya na makon sahabbai, zama na uku, wanda zai gudana insha Allah tabaraka wa ta'ala a cikin 'yan mintunan nan da suke fuskantar mu, a kan unwani matashiyar da aka lissafa aka yi bayani, wato maganganun Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangane da sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda suka samu shaidar Allah a cikin Alkur'ani, kamar yadda lecture Dr. Muhammad Jamil Sadis ta tabbatar mana ko ta ƙara tabbatar mana a ranar Asabar a Gadon Kaya. Haka zalika muka ji matsayinsu a wurin al'ummar musulmai baki ɗaya, kamar yadda lecture ta jiya ta masallacin Alkhulafa'ur Rashidun na Sharaɗa, masallacin Sheikh Malam Abdul Wahab, ta tabbatar mana. To yau kuma za mu ji gwalagwalan maganganu daga bakin shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam game da girman lamarin waɗannan bayan Allah nasa. Wanda zai gabatar mana da wannan lacca ba tare da bata lokaci ba shine A babanmu kuma ɗaya daga cikin jagororinmu, sannan kuma malaminmu, malamin al'umma baki ɗaya, Fadilatu Sheikh Abu Abdurrahman Bashir Ibn Umar, hafizahullah ta'ala. A malam baya buƙatar sai an yi dogon numfashi wajen bayanin waye shi. Ɗaya daga cikin manya-manyan malamai ne na wannan duniya tamu, sannan kuma ɗaya daga cikin jagororin da'awa na wannan nahiya tamu, babban jagora na cibiyar Alfurqan da ke garin Kano a Alu Avenue, kuma sa'an nan shehin malami a Jami'ar Bayero a ɓangaren sashen koyar da addinin Musulunci da shari'ar Musulunci. Kafin nan malam ya taka matakai da yawa na rayuwa. Kamar yadda muka sani, lecture za a yi ta akan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To malam digirinsa na farko da na biyu da na uku duka yayi ne akan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma kimiyyarsa a garin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Madina kenan. Sa'annan malam ya zama ɗaya daga cikin membobi na wato Islamic Propagation Subcommittee, wanda aka yi shi musamman domin tabbatar da kafa Jaiz Bank a wancan lokacin har zuwa lokacin da ya kafu. Shi ma abu ne da ya shafi addini wanda yake da alaƙa da Ƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma fiqhu. A malam kuma ya taɓa riƙe kwamishina na biyu a Shari'a Commission a wannan jihar tamu mai albarka. Sa'annan kuma malam ya taɓa zama mai ba da shawara na musamman ga gwamnan banki na Najeriya akan abubuwan da suka shafi harkokin banki na Musulunci. Sa'annan kuma malam ya taɓa riƙe jagora na advisory board members na Shari'a Advisory Board na Stanbic IBTC. Sa'annan kuma har ila yau malam shine mataimakin shugaban a membobi na Shari'a Advisory Board na CBN. Kuma sa'an malam ya yi memba a Shari'a Committee na IIMM, wani asusu ne na kota kwana, ko mu ce rumbu ne na kota kwana na bankunan Musulunci na duniya. Zuwa yanzu kuma babban matsayin da malam yake kai, yana ɗaya daga cikin wato majalisar koli ta Shari'a Advisory Board na Islamic Development Bank, wanda a ɓangaren addinin Musulunci kamar shine World Bank. Mutum bakwai ne a jin duniya suke wannan kwamitin, mutum biyu ne kawai 'yan Afirka, malam yana ɗaya daga cikin su. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka wa malam da alkhairi a bisa ɗawainiyar da yake wa addinin Musulunci. Kafin danka abin magana a bakin malam, zan miƙa kyautar waɗannan baitoci zuwa gare ku, ina sadaukar da su kuma zuwa gare shi. Ila aina ya hadha al-ghamamu tasiru? Faqala kiraman salihin azuru بمسجد شيخ الأمة البحر جعفر بقوري أحداثا هناك تدور، ستجتمع الدنيا هناك بأسرها ويملأ حيا أمة وحضور، يحاضر في سحب النبي محمد أبو الفقه شيخ المسلمين بشير. فيا حبذا، فيا حبذا منا الحضور، فإنها فوائد فيها الضبط والتحرير. فأهلا وسهلا بالحضور ومرحبا، أضاءت شموس ها هنا وبدور. فليتفضل الشيخ مشكورا ومأجورا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar Litinin a 21 ga watan Jumada Thaniya, hijira ta 1443, kuma 24 ga watan ɗaya, shekara ta 2022 ta miladiya, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Almuntada na Ɗorayi, masallacin da ɗan uwanmu Sheikh Ja'far ya shahada a cikinsa. A wannan mun haɗu a kan jerin gwanon lakcoci da ake yi kan makon sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhu. An ji gabatarwar da ɗan uwa Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale ya gabatar. Abinda zan ce, Allahumma ja'alni khayran mimma yadhunnun waghfir li ma la ya'lamun wa la tu'akhidhni bima yaqulun. Zan fara da yin jinjina da alasan barka ga ƙungiyar Alhawariyun wajen tsara wannan mako na lakcocin na wato makon sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da ya gabata an fara yin sa tun a lokacin Malam Jafar rahmatullahi alaihi yana da rai aka fara wannan, domin a albarkar da ke cikin irin wannan jerin gwano na wato muhabarat ne. Musu jinjina akan tsara wannan abun, tsara wannan mako, kuma na a roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa shi a cikin mizanin kyawawan ayyukansu, kuma Allah ya dawamar da irin wannan ƙoƙari a cikin al'ummar. Hakika muna buƙatar irin waɗannan lakcoci a cikin al'ummarmu saboda a irin barazana da take zuwa ma al'ummarmu ta miyagun aƙidu wanda suke nufin su rusa addinin musulunci. Don haka irin waɗannan lakcoci suna da muhimmanci domin su zabar da al'umma kuma su sanya abin da za mu danka ma 'yan baya, domin in sun taso su taso da rigakafi a kan abin da zai tsare imaninsu, ya tsare addininsu, ya tsare martabarsu a nan duniya, da kuma ya tabbatar musu da falahu, rabauta a lahira.